Ranar 15 ga Fabrairun shekarar 1989, Allah ya yi wa tsohon gwamnan jihar Kano, Alhaji Sabo Bakin Zuwo rasuwa. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Amina Abdullahi Ibrahim. Alhaji Sabo Bakin Zuwo shine gwamnan jihar Kano na uku a mulkin farar hula bayan Alhaji Abubakar Rimi da Alhaji Abdu Dawakin Tofa. Ya yi mulki daga ranar 1 ga Oktoban 1983 zuwa 31 ga watan Disamba, lokacin da sojoji suka hamɓarar da jamhuriya ta biyu. Sabo Bakin Zuwo, wanda ake wa taken Faya, ya yi suna saboda kaifin harshensa da rashin tsoronsa a dandamalin siyasa. An haife shi a 1934 a unguwar Bakin Zuwo da ke cikin birnin Kano. Ya yi makarantar firamare ta Shahuci, sannan ya yi sakandare ta Holy Trinity da ke Sabon Gari. Daga nan kuma ya sami satifiket na shugabancin ƙananan hukumomi daga cibiyar horar da sha'anin mulki ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Tun yana matashi ya fara siyasa, inda ya shiga jam'iyyar NEPU a shekara 1950, kuma a gwagwarmayar siyasa an ɗaure shi kashi-kashi, inda kotun majistire ta ɗaure shi tsawon watanni 6 a Kaduna bisa laifin raina sarauniyar Ingila. Haka kuma an ɗaure shi a Kano, Sokoto da Borno. Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya yi sakataren Malam Aminu Kano, sakataren NEPU reshen lardin Kano, mataimakin shugaban rundunar samarin Sawaba da kuma mataimakin shugaba na ƙasa na Northern Askianist Movement. Bayan juyin mulki na farko ya shiga gwagwarmayar ƙwadago, inda ya zamo shugaban ƙungiyar United Labour Congress na jihar Kano. A siyasar jamhuriya ta biyu, Sabo Bakin Zuwo na daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PRP, inda ya zama shugabanta na birnin Kano da kewaye, kafin ya koma shugaban jam'iyyar na jihar Kano baki ɗaya. A shekara 1979 aka zaɓe shi sanatan Kano ta tsakiya, kuma ya shugabanci kwamitin ƙirƙiro sabbin jihohi na Majalisar Dattawa ta ƙasa. Yana cikin jigajigan PRP da suka zauna tare da Malam Aminu Kano bayan da jam'iyyarsa ta tsage tsakanin 'yan taɓo magoya bayan Malam da 'yan santsi magoya Rimi, kuma shi ne ya yi nasarar zama gwamnan Kano a tutar jam'iyyar PRP a 1983. Bayan juyin mulki, gwamnatin Janar Buhari ta yi masa ɗaurin rai da rai, amma bayan shekaru 5 gwamnatin Janar Babangida ta sako shi. Bayan fitowarsa ne kuma ya samu tsagewar ƙashi sanadiyar zamewa da ya yi a ban ɗakin gidansa. Daga nan aka garzaya da shi zuwa asibitin ƙashi na Dala da ke Kano. Da lamarin ya ta'azzara kuma aka fitar da shi zuwa wani asibiti da ke ƙasar Jamus ta yamma. A rana irin ta yau kuma, wato 15 ga Fabrairun shekara 1989, Allah ya yi masa rasuwa. Tun daga wannan Larabar gidansa da ke Hotoro Kwanar Sabo yake ta cikar kwari da jama'a masu ta'aziyya. Sai a ranar Asabar 18 ga Fabrairu gawarsa ta isa Legas, washe gari Lahadi kuma aka kawo ta Kano domin jana'iza. Da misalin ƙarfe 10 na safe jirgin sojin da ya ɗauko gawarsa ya sauka a Kano, zuwa ƙarfe 1 na rana kuma aka binne shi a gidansa da ke Hotoro bayan da limamin Kano Alhaji Muhammadu Mansur ya jagoranci sallar jana'izarsa. Duk wanda ya isa a Najeriya ya halarci wannan jana'iza. Daga ɓangaren soja akwai babban hafsan sojin Najeriya, Laftanar Janar Sani Abacha, Manjo Janar MB Haladu, gwamnan Kano Kanar Idris Garba, Ministan Abuja AVM Hamza Abdullahi mai ritaya, Manjo Janar Shehu 'Yar Aduwa mai ritaya, Manjo Janar Hassan Usman Katsina mai ritaya, AVM Nura Imam, Brigadier Kwamadu Olayin Kasule da Kanar Sani Bello mai ritaya. Fararen hula kuwa sun haɗa da ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule, Alhaji Musa Musawa, Alhaji Sida Ali Sirajo. Akwai kuma Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Alhaji Abdu Dawakin Tofa, Alhaji Aminu Ɗantata, Alhaji Isiyaku Rabi'u da Alhaji Garba Edi Inuwa. Yayin da ɗan iyan Kano Alhaji Abbas Sunusi Ya wakilci Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Marigayin ya rasu ya bar mata uku da 'ya'ya 26. Bayan share makoki ne kuma gwamnan Kano Kanar Idris Garba ya sanya wa tituna uku da asibiti guda sunansa domin tunawa da gudunmawar da ya bayar. Titunan sun haɗa da State Road wanda ya tashi daga ƙofar Nasarawa zuwa gidan gwamnati, da Wudil Road wanda ya fara daga gidan gwamnati zuwa Maiduguri Road wanda aka haɗe su aka mayar Sabo Bakin Zuwo Road, sai kuma Hotoro Kwanar Sabo wanda aka raɗa wa suna Sabo Bakin Zuwo Ebenu. Akwai kuma asibitin haihuwa na Jakara wanda marigayin ne ya kafa shi bayan da ya tashi Palace Cinema. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Amina Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin maiman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.